Today we are going to discuss about the basics of forex trading. What is forex? The foreign exchange marketplace is a global marketplace for exchanging or trading national currencies. Kasuwa ce da ake canjin kuɗaɗe na ƙasashe daban-daban. Kasuwa ce kamar kasuwar canji wanda za ka je ka ba da kuɗin kamar naira ka ansa dala, ko ka kai dala ka ansa naira. Sai dai ita wannan ana yin ta ne digital way. Misali, za ka fita wata ƙasa, sai ka kai kuɗin ƙasarka a canja maka na ƙasar da za ka je. To wannan ma ka yi forex. Amma in a local way, ba kamar yadda ake yin shi digital way ba. To wannan shine takaitaccen bayani akan mene forex. Why do people call it forex? Forex is not a word. It is the abbreviation of foreign exchange. Like FOR means foreign and EX means exchange. And same with FX. F stands for forex and X stand for exchange. Idan kuka duba, kalmomi ne guda biyu aka haɗe don fitar da ma'ana ɗaya. Kalmar forex ɗin ta rabu gida biyu. FOR na nufin foreign, ƙasashen waje. Shi kuma exchange na nufin canji, canji kenan na kuɗin ƙasashen waje. Who trade forex? Su waye suke trading forex? These are the people that are trading forex. Banks, central banks and commercial banks are called institutions or institutional traders. Su ne manya-manyan cibiyoyin kuɗin da ke juya kasuwar forex. Companies like Apple, Tesla, Nvidia and more are trading forex. Kamfanin Apple, Tesla, Nvidia da sauransu su ma suna trading forex. Hedge fund. Hedge funds are individuals that are trading forex with their capital or managing people's capital to trade forex. Su ne mutanen da suke trading da kuɗinsu ko suke haɗa da kuɗin jama'a don su yi trading forex. Wannan shine ƙarshen darasinmu na yau. Mun gode. Make sure you subscribe to our YouTube handle for more exclusive content. Thank you.